يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yau muna Laraba 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi daidai da 12 ga watan March, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Muna ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Baqara, kuma za mu tashi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: wa idza laqul ladina amanu bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa daga cikin sufofin munafikai, idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, ko yaushe in suna tare da muminai, qalu, zaka ji suna cewa amanna, ai mun yi imani, mu ma mun yi imani, muna tare da ku, mu ma mumine ne, mun yi imani. Qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim, amma idan suka keɓanta daga sushe sai shaiɗaninsu, ma'ana kafirai ƴan uwansu Yahudawa, qalu, sai su ce inna ma'akum, mu dai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, kawai dai da kuke ganin mu tare da waɗancan musulmai ɗin muminai, muna tare da su ne saboda muna yi musu izgili, muna bugon cikinsu, muna jin me za su faɗa, muna ɗauko asirinsu, saboda muna kamar muna musu izgili saboda ko ba su da wayo ko na makamancin haka. A nan Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarinsu da suka tashi faɗawa muminai, ba su ce wa muminai inna ma'akum ba, sai suka ce amanna, mu ma mun yi imani. A nan zai a ijilala dama suna nan, mu fa ba tare muke da ku ba, dan da suka je suna faɗa wa kafirai, ba su ce wa kafirai inna kafarna ba, a sai suka ce inna ma'akum. Wannan yana nuna ƙarfin wala'insu da kafirai, mu naku ne kawai, in mun je wajen muminai mukan ce mu ma mun yi imani ne, amma dai mu naku ne. Idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Wannan yana nuna ko da daga lafazinsu zaka gane ina suka fi ba ƙarfi. Nan dai suna ce kawai mun yi imani, ta iya yiwuwa mun yi imani yanzu lokacin da muke tare da ku, duk abin da aka ce ku aikata za mu aikata tare da ku, amma dai mu ba ma tare da ku a cikin zukatanmu, muna tare da kafirai. Abin da suke faɗa kenan, inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce to ai wannan izgilin da suka ce suna zuwa ne su yi wa muminai izgili, ai duk abin da suka aikata na izgili, sakamakon wannan izgilin ba zai cutar da musulmi ba. Allahu yastahzi'u bihim, ai Allahu yujazihim ala istihza'ihim. Allah tabaraka wa ta'ala zai musu sakayya da abin da suke aikatawa na izgili. Wato suna ce duk abin da suka je suna yi tare da muminai izgili ne. Saboda idan an je ranar lahira, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya musu sakayya sakamako na daidai izgili. Wasu malamai suka ce idan aka je ranar lahira za a ce to shikenan, duk wanda ya sallah, yayi imani, yayi sallah, yayi ayyukan ibada, ga sakamakon shi, zai shiga aljanna. Su ma munafikai sai a ce to ai kun zo kun ce amanna, wato kuma kun yi imani, sannan tare da kuwa ka riƙa sallah, sannan tare da kuwa ka riƙa ayyukan ibada, da haka kuma ga littafin ku, ku taho za ku shiga aljanna. Abinda za a yi musu shine Allahu yastahzi'u bihim kenan, Allahu yujazihim ala istihza'ihim, Allah zai musu sakayya da abin da suka yi. Idan suka taho Sai sun rugo da gudu kamar za su shiga aljanna, a ce ku rugo, ku rugo, za a rufe ƙofa. Sai sun rugo, sai sun zo bakin ƙofar shiga aljanna, duk sai a rufe kofofin, sai su bubbuga kawunan su, sai su koma da baya, sai a saki caku taho, ku taho. To wannan shine za a yi ta musu sakayya, ana kamar abin da Bahaushe ke cakwalele, sai an nuna musu gashi, sai sun taho kamar za su shiga, sai a rufe ƙofa a ce banda ku. To wannan shine sakamakon izgilin su, sai an wahalshe da su a haka, sannan sai a mai da su wuta, sai a sanya su ƙarƙashin rufin ƙasan ƙasan wuta, sai sun shiga, sannan ma a ɗora manyan kafirai a ciki a saman su, a innal munafiqina fi darakil asfali minan nar, wato su za a fara zubawa a wuta, sannan a biyo da kafirai bayan su. Haka Allahu yastahzi'u bihim, Allah tabaraka wa ta'ala shine mai yi musu sakayya, zai musu sakayya da irin nau'in izgilin da suke yi. Wa yamudduhum fi tughyanihim, sannan zai jinkirta musu, ya tsawaita rayuwarsu cikin wannan ƙetare haddi da kafirci da suke yi. Saboda shi munafiki, kamar yadda muka faɗa a baya, kafircin shi yafi na kafiri illa. To shi sanya a nan at-tughyan yana nufin ƙetare iyaka a kafirci. Shi kafiri ya yarda shi kafiri ne kawai, ya zauna yana shirin ko ta kwana tsakanin shi da musulmi. Amma shi munafiki kafiri ne, amma ya zarce kafiri a cikin makida, ya zarce shi a cikin makirci, ya zarce shi a cikin hadari. Shi yasa Qur'ani ya ambace su da fi tughyanihim, wannan ƙetare iyakan da suke akan kafirci. Allah ya ce to zan yi ta musu jinkiri, ina tsawaita rayuwarsu, su zama suna ta ruɗuwa, suna ta kai kawo cikin ruɗewa a cikin wannan ɗuguyan ɗin nasu. Ma'ana kullum suna ganin kamar nasara suke yi, amma babu nasara har lokacin da za su mutu, sai su gane illar abin da suka aikata, su samu sakamakon istihza'in da suka riƙe wa muminai. Wannan shine abin da Allah ya musu tanadi, wa muddun fi tughyanihim ya'mahun. Sannan zai musu jinkiri a cikin ƙetar iyakansu da suke cikin kafirci, suna masu kai kawo a cikin rudewa. Na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil hudi wa ma rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. A wannan abin da suka yi, su zo su bayyana musulunci, su bayyana imani, su yi sallah, a tafi jihadi tare da su, a yi duk ayyukan ibada, amma a zuciyansu suna ƙudurce kafirci. Sai Allah ce to wannan abin da suka yi, masu irin wannan halin su ne allazina sharau dalalata bil huda, su ne waɗanda suka musfanyi, suka yi musayar alkhairin da ke hannunsu suka bayar, sai aka ba su bata. A nan sun sayi bata da shiriya. Shi daman ma'anan sayayya shine wani abu naka ka miƙa, sai wani shi kuma ya bashi naka, ya baka nashi. Musanye kenan, ka ba da kuɗi, an baka wani abu da ka ba da kuɗin a madadin shi. To sai Allah ya ce yanzu ga su dai, ga kalmar imani sun furta, ga sallah sun yi, ga ayyukan ibada duk suna yi, amma fa sun yarda su miƙa wannan saboda ɗan zaman lafiyansu na nan duniya, saboda tsoron da suke ji idan sun bayyana kafirci wani abu zai faru, saboda wani makirci da suke tunanin za su kulla wa al'ummar musulmi. Shine dalilin da yasa suka miƙa wannan ayyukan nasu na ibada. Allah ce to lallai abin da ya faru shi ne sun ɗauki shiriya. Wannan ayyukan da sun yi dan Allah, sun yi a matsayin addini, to shine ai shiriya. Ulaika ala hudan min rabbihim, ai sun yi sallah, sun zo da bakinsu sun ce amanna, sun yi imani duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma duka wannan sun yi shi ne saboda munafici. Sai Allah ya ce to kaga ma'anan shi, ayyukan nan da suke aikatawa da da ikhlasi, da da kyakkyawan niyya, shine shiriya. Amma sun haƙura da wannan shiriyar, sun miƙa ta, sun anshi bata. Ulaika allazina sharaw dalalata bil huda. Sai Allah ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, kasuwanci bai yi riba ba, domin duk abin da ka yarda za ka ɗauka naka ne ka bayar saboda a baka wani abu, to a wurinka wannan abin da ka amso ya fi wannan abin da ka bayar. Duk lokacin da mutum yake ganin daɗin kuɗi misali, amma sai yarda zai ba da wannan kuɗin don a bashi abinci, to ya yi imani abincin ya fi kuɗin muhimmanci a wurin shi. Idan ya ɗauki kuɗin shi ya bayar don a bashi gida, ya yi imani wannan gidan ya fi wannan kuɗin muhimmanci a wurin shi. Saboda kana ba da abin da bai kai muhimmanci ba ne a wurinka don ka an so abin da ya fi muhimmanci, ko kuma a'a, Kana ba da abin da buƙatar shi ba mai yawa bace a wurinka dan ka an so abin da ka fi buƙata. Sai Allah ce a ƙa'idan cinikayya haka ake. Sai ce sai dai kash, waɗannan nasu cinikin ba riba, domin abin nan da suke hannunsu suka bayar shi ne ya fi musu muhimmanci, shi ne suka fi buƙata, amma sun riga sun miƙa wannan abun mafi muhimmanci, mafi daraja, sun an so ƙasƙantaccen abu. Kwatancin shi kamar mutumin da zai ɗauki gidan shi ne sai ya bayar, sai a bashi kuɗi fake, wanda duk inda ya je ba inda zai kashe. Ba na tunani akwai mai hankali da zai wannan a rayuwa. Sai Allah ce duk wanda yi wannan to kasuwanci bai yi riba ba. Ka ɗau abin amfani, abin buƙata, ka bayar, a baka abin da ba ya da amfani, ba ya ba amfanar da kai, baka bukatan shi. Sai Allah ce to wannan fa ma rabihat tijaratu, wannan ciniki da suka yi bai yi riba ba. Wa ma kanu muhtadin, sannan kuma ba su kasance shiryayyu ba, ko da kuwa ana ganin su suna ayyukan masu shirya. Sun ce sun yi imani, sun yi sallah, sun raka annabi jihadi, sun yi duk ayyukan da ake tare da musulmi. A zahiri ayyukan shirya ne, dan alqur'ani da su ya faro mana: alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, ulaika ala hudan. To amma su ga su sun yi wannan aikin, sai Allah ce fa wa ma kanu muhtadin, amma su din ba shiryayyu ba ne. Saboda bi? Saboda cutar munafici, sun yi ne ba dan Allah ba. Wannan yana nuna mana cewa duk abin da zaka yi, ko mun kyawun wannan abu, in dai ba dan Allah aka yi shi ba, to ya zama khasara. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu tabewa. Kuma kanu muhtadin, hakika ba su kasance shiryayyu ba a cikin abin da suka yi na wannan ba da abu mafi alkhairi wanda shine shiriya, suka anso abu mafi sharri wanda shine a bata. Allah ya kiyaye mu.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Mathaluhum kamathali allazi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Allah ya ce misalin munafikai a nan, Allah zai buga mana misali. Shi damun misali, Larabawa suna cewa bil misali yattadhihul maqal, da saba misali ne zance yake ƙara bayyana a fili. Sannan ana yin misali mafi yawa saboda abu guda biyu. Wani abu ne nesa da kai ake baka labarin shi, baka taɓa ganin shi ba, amma kuma sai ake so ka gane, to sai a kawo wani abu na kusa da kai wanda ka gani ka sani, sai a yi maka misali da wannan na kusa ɗin. In ka gane wannan na kusan, sai a ce maka to kamar haka ne wancan na nesan da muke kwatanta maka. Ko kuma a'a, wani abu ne a ma'ana, shi abin da yake ma'ana wanda ba za ka iya diskar shi da alhawasul khams ba, ba za ka gan shi da idanunka ba, ba za ka ji shi da kunna ba, ba za ka ɗanɗana shi a harshenka ba, ba za ka shaƙe shi da hancinka ba, ba za ka taɓa shi ka ji shi ba. Duk abin da ba wannan ba sunan shi ma'ana. Abin da ake riska da ɗaya daga cikin waɗannan su ake his. To duk abin da yake a ma'ana, ƙwaƙwalwanka ne za ta yi aiki ta gano shi, ba waɗannan alhawas alhamsu zahira ba. To idan ana so a tabbatar maka da wani abu na ma'ana, sai a buga maka misali da wani abu na hissi. To shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ana ta ba da labarin munafikai, amma shin ana so a bayyana mana irin haɗarin da suke ciki da irin makomarsu da yadda za su samu kai da halin da suke yanzu da yadda za su samu kansu gaba. To ana so a sa mana misali don mu gane. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce masaluhum, ka san misalin munafikan nan kamar misalin da zai sauka da nara, kamar mutumin ne da yake cikin duhu sai ya hura wuta, ya kunna wuta, istauka da nara, falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wannan wutar da ya kunna ta haska masa abin da yake zagaye da shi, ya ga abin da yake son gani. Idan ana cikin sanyi ne ya kunna wuta ya samu ɗumi, idan yana cikin tsoro ne saboda bai san abin da ke zagaye da shi ba, yanzu ya samu haske, ya ga gaban shi, ya ga bayan shi, ya ga dama, ya ga hagu, ya samu aminci. Yana cikin wannan yanayin, zahaba Allahu bi nurihim, nan take sai Allah ya tafiyar da hasken, wata rakahum fi zulumatin, sai ya bar su cikin dufai, la yubsirun, ba sa gani. Me wannan misali yake nuna mana?
Misalin munafikai da Allah ya ce ka masaluhum ka masalil ladzi istawqada nar, kwatancin su kamar kwatancin wanda ya hura wuta ne. A ma'anan shi da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya tana cikin duhun jahilci, ba a san me Allah yake so a aikata ba, ba a san me Allah yake so a guda ba. Wannan ta sanya mutane suka zama kamar dabbobi, ana wata irin rayuwa ta duhun jahilci. Ya dai kai ƙarshe har ta kai Allahn da zai halicce ka baka san shi balle ka bauta masa, saboda lalacewa kai za ka je ka halicci wani abu ka ce shine ubangijinka. Ai wannan ko dabba ba za ta yi wannan abun ba. Misali, mutum ne fa zai je ya ɗauki abin saran itace, ya je ya saro itace, ya gyara wannan itacen, ya sassaƙa, ƙila ya yi shi sifar mutum, ƙila ya yi shi sifar dabba, ƙila ya yi shi sifar wani abu daban, sai ya zo ya samu wani wuri mai kyau a ɗakin shi sai ya aje, kuma wai sai ya dawo ya ce wannan abin zai bautawa. Dan Allah da hankali, ai sai dai ka ce wannan abin ya bauta maka, in dai har da ma za a cikin biyun da wani zai bauta ma wani, ai wannan da ka sassaƙan shi ya kamata ya zo ya bauta maka, ba kai kuma ka dawo ka lalace ka bauta masa ba. To wannan duhun jahilci shi ya kawo su ga haka. A sha giya, a batar da hankali, a yi zina. Ta kai a lokutan wancan mutum mahaifin shi zai rasu, sai ya duba a cikin matan mahaifin wace mata ta burge shi, kawai sai je ɗauko zane sai ya ɗora mata, wai ma'ana shi kenan ya yi kamu. Da an gama zaman makoki yana da zaɓi ɗayan biyu, ko dai ya mai da ita matar shi, matan mahaifin shi, saboda wautan jahilci da kafirci, ko kuma a'a idan ma baya da buƙatar ta, duk wanda ya zo yake so ta zama matar shi zai aure ta bayan mahaifin shi, to da shi za a yi ciniki, zai sai da ta kamar baiwa, shi za a ba ladan aure. Duk irin waɗannan abubuwan ka iske akan ɗan ƙaramin magana an shekara 100 ko 80 ko shekara kaza ana yaƙi tsakanin ƙabila da ƙabila. Sai dai idan an yi na shekaru ko na watanni, matasa duk sun ƙare, an karkashe su wurin yaƙi, sai a ce to a zo a yi sulhu na 'yan kwanaki, a bari waɗannan yaran masu tasowa su yi kai ƙarfi, su iya dawowa filin daga, sai a zo a ci gaba da gwabzawa. Haka fa gadar gaba ake yi, gadar yaƙi ake, wannan duk kafin zuwan manzo Allah. Da Allah yanzu wannan ya kai duhu ko bai kai duhu ba? To sai Allah ya ce haka kafirai sai kafin zuwan manzo Allah, ko kuma a'a bayan zuwan manzon Allah ma wanda bai shiga musulunci ba yana cikin duhu. To misalin munafikai suna cikin wancan duhun na kafirci, masaluhu ka masalil ladzi istawqada naran, sai suka zo suka dosa na haske, shine suka zo suka ce mun shiga addinin Annabi Muhammad. A nan da suna cikin duhun kafirci, yau da suka zo suka ce sun shiga musulunci, ko da yake da munafici suka shiga, aƙalla sun samu haske. Don haka yanzu albarkacin musulunci, duk abin da musulunci ya zo da shi na kyakkyawar shari'a suna kai. Za su daina shan giya, za su daina zina, za su daina bautar wani Allah, za su yi auratayya tsakanin al'ummar musulmi. Idan ɗayansu wani ya mutu za a yi gado irin na musulunci. Idan an zo za a kawo hari ƙasashen musulmi, lokacin da duk musulunci zai ba da ƙarfin shi don ya kare al'ummar musulmi, za a haɗa har su a kare da sauransu. Shine istauka da naran, yanzu sun ɗan samu haske, sun fara gane ya rayuwa take kyakkyawa. A sannan sun samu aminci. Lokacin da musulunci zai yaƙi kafirai, banda su za a yaƙa, su suna nan cikin gidan musulunci. Kamar dai wanda yake cikin dokar daji ne a cikin tsananin duhun dare, sai ya samu ya kunna wuta, ana tsananin sanyi sai ya kunna wuta, zai samu ɗumi, zai samu aminci, zai ga gaban shi ga bayan shi. Sai musulunci, sai Alkur'ani ya ce to misalin munafiki wanda ya shigo musulunci daga kafirci amma ya shigo da munafici, ya amfana da hasken musulunci. Duk abin da ake yi na shari'ar musulunci a duniya zai amfana da wannan. Shine falamma adaa'at ma haulahu, yanzu musulunci ya ba shi kariya, ya kiyaye hankalin shi daga dabbanci, ya mai da hankalin shi irin na mutane, bayan da lokacin da yake kafirci hankalin irin na dabbobi ne, yanzu mai da hankalin irin na mutane. Sannan ya samu kariya, ya samu aminci, shine adaa'at ma haulahu. Wato musulunci ya gyara masa rayuwa a duniya, ya dawo mutum kyakkyawa, mutum mai tsari, mutum mai manufa, mutum mai aƙida a zahiri. Falamma adaa'at ma haulahu zahaba Allahu bi nurihim. Kwatsam suna cikin jin daɗin musulunci ɗin nan da aminci irin na rayuwar musulmi, amma da ke zuciyar da kafirci, shine munaficin kenan da suka ɓoya zukata.
Sai suka mutu. Allah ce suna mutuwa, zahaba Allahu bi nurihim. To ka dawo misalin da aka bayar. Mutum ne yake cikin tsoro a dokar daji, ana tsananin sanyi, sai ya zo sai ya kunna wuta. Da wannan wutar sai ya samu haske, ya sa kaga hasken ya ba shi aminci daga tsoro da yake ciki. Bai san da me ke gaban shi ba, me ke bayan shi, ina zai ɗora kafan shi, ina zai zauna, duk bai sani ba saboda tsananin duhu. Yanzu ya samu haske, ya gane nan ya kamata ya zauna, nan ya kamata kar ya zauna, in zai tafiya nan zai aje kafan shi, gaban shi kaza ne, bayan shi kaza ne, ba ya da wani tsoro, yana cikin aminci. Yana cikin wannan abun a cikin dokar daji, kawai sai wutan ta mutu. Idan wutar ta mutu, bari yi wani misali. Mutum ne a cikin ɗaki, ƙila wannan misalin zai ƙara kusa mana da ma'anar kusa. Yana cikin ɗaki da daddare shi kaɗai da hasken fitila, ƙila yana zaune yana wurdi, ƙila da yana wani abin shi, sai ya ga laƙadar Allah, sai ga wani maciji ya shigo cikin ɗakin ya nufo inda yake, amma da haske. Sai ɗauko abin kashewa, sai nufo macijin. Ya nufo macijin, sun yi gaba da gaba, sai aka ɗauke wuta, sai ɗaki ya koma cikin duhu. Ya Allah ka kwatanta mu irin ruɗe da mutumin nan zai yi. An gane? To shine abin da Qur'ani yake misalta mana. Irin ruɗewar, ka tuno duk ruɗewar da mutumin nan zai yi. Ina zato in ba a yi da gaske ba, da shi da macijin za su fara rigirgen neman ƙofa, saboda yanzu cikin duhu yake, bai san me zai yi ba, ina macijin ya nufa, ina zai buga, haka ne ko? Amma da lokacin da ke da hasken wannan yana da aminci, har ya san inda zai sa hannu ya ɗauko abin bugawa, har ya san yadda zai nufi macijin, har ya san wani irin bugo zai mara. Yana cikin wannan yanayin sai aka ɗauke wuta. To shine Allah yake faɗa mana haka munafiki yana cikin rayuwar musulunci da take bashi security, take bashi aminci, take bashi nutsuwa, duk sai aka ɗauke wuta, ma'ana sai ya mutu. A ƙa'ida, da mutumin da yake cikin haske da mutumin da yake cikin duhu, sai wannan na cikin hasken, wancan dama a duhu yake, wannan kuma yana cikin haske, sai na cikin hasken nan sai aka ɗauke hasken, duhun da zai gani ya fi na cikin duhun na asali, haka ne? Duk wanda yake cikin haske sai aka ɗauke masa hasken, to zai ga wani duhu fiye da a ce dama cikin duhu yake, haka ne ba nan ko? To shine Allah ke cewa suna cikin wannan rayuwar sai suka mutu. Da suka mutu, ma'ana an ɗauke hasken kenan. To yanzu wata rakahun fi zulumatin, sun mutu, maimakon su ga wannan hasken na musulunci da suka aikata a duniya ya je kabari ya amfane su, ya je lahira ya amfane su, a'a, yanzu kuma wannan hasken daman sun ɗosane shi ne iya duniya. In an je ranar lahira, tarakahum fi zulumatin, sai a bar su cikin duhun da yafi na kafirai. La yubsirun, ba sa ganin komai. Ma'ana yau sakamakon ayyuka, lokacin da musulmi zai ga haske a kabarin shi, hasken imani, hasken sallah, hasken ibada, zai ga sakamakon aikin shi lahira, su kam yanzu suna cikin duhu, la yubsirun, ba sa ganin komai. Allah ce to wannan shine kwatancin munafiki, shi ya sanya azabar shi tafi azabar kafiri tsanani a ranar lahira. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai su ne a rufin ƙarshen ƙasa na wuta, ma'ana sai an zuba munafikai a wutar ɗiban farko, sannan sai a kawo kafirai a yi ta ɗaɗɗorawa a sama. Ma'anan shi, in har ka ga munafiki ya fito daga wuta, to kafiri ma ya fito. Kaga ashe ana nufin ba ranar fitowa, tunda yaushe ne su Fir'auna za su fito daga wuta? To fa in ka ga munafiki a waje, sai an cicciro su Fir'auna sun fito sannan shi ya fito, shine na ƙarshen fitowa. Kaga ma'anan ba ranar fitowa kenan. Da haka ashe ana nufin azaban munafiki ta fi tsanani, saboda shi ya zo ya yi yaudara a duniya, ya yi mukhada'a, ya yi istihza'i. Sai Allah ya ce to wannan shine misalin su, zahaballahu bi nurihim, Allah sai ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum fi zulumatin, ya bar su a cikin dufai, la yubsirun, ba sa ganin komai. Allah ya kiyaye mu.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Za su zama summun, suna masu a kurame. Summun, kurame ne su waɗanda ba sa jin gaskiya. Umyun, makafi ne su waɗanda ba sa ganin gaskiya. Summun bukumun, bukumun bebaye ne su, ba sa iya faɗar gaskiya, ba sa iya faɗar alkhairi. Umyun, makafi ne su, ba sa iya ganin gaskiya. Fahum la yarji'un, Sannan inda suka nufa ɗin nan da wannan sufar ba za su iya dawowa ba. Me ake nufi? Mutum ne yana gabanka, ga rami zai fada, amma makaho ne, kurma ne, bebe ne. Kana ƙarshen baya sai ka hango shi, sauran tusu ta bai fada rami. Ya Allah, ka gaya mu yadda za ka iya ceton shi. Shi bai ga abin da ke gaban shi balle ya burki, saboda makaho ne, kurma ne. Idan ka yi ta kiran shi, wane kar ka matsa, za ka faɗa rami, zai ji ka? Zai ji ka? Ba zai ji ka ba. Shine summun bukumun umuyun fahum la yarji'un. Inda suka sa gaba ba za su iya dawowa ba. Ai duk hanyar da za a yi a maido su ba su da wannan ala din. Ba su ji ba balle su ji kiran cewa gaban su akwai hadari. Ba su gane balle su gane gaban su akwai hadari. Allah ta za su dawo? Ba za su dawo ba. To haka Alqur'ani ya sifanta munafikai, sun riga sun tafi kenan, ba za su dawo ba abadan, ba za su juyo daga wannan gabar halakan da suka fada na bata ba.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Aw kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadar al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Misali na biyu, Alqur'ani yana ce in baka gane wancan misalin ba ko to ga wani ƙarin misali. Misalin munafikai, aw kasayyibin minas sama, kamar mutane ne da daddare sai hadari ya haɗo aka kama ruwa mamako, shine kasayyibin minas sama, kamar ruwa ne da yake zubowa da daddare akan wasu al'umma a wani gari, 'yan garin ana musu ruwa, hadari ya haɗo cikin dare. Wannan hadarin da yake zuba da ruwa a daren nan, fihi zulumatu, a cikin shi akwai duhu, ga duhun dare, ga duhun gajimare, ga duhun ruwa. Ka san ko da rana ake ruwa zaka ga gari yayi duhu. To duk lokacin da ruwa yake sauka, a cikin saukar ruwa akwai zulumat, sannan akwai ra'ad, ƙara na tsawon tsawa, wa bar, akwai walƙiya. Sai Allah ce to mutanen da ake wa wannan ruwan cikin dare, wanda a cikin saukar ruwan nan akwai zulumat, akwai dufai, wa ra'ad akwai tsawa, wa bar akwai walƙiya. Sai zamana mutanen da ake wa wannan ruwan yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min sawa'iq hadar al-maut. Duk lokacin da za a yi tsawa sai suna sanya a yatsunsu a cikin kunnuwa, suna toshewa saboda tsoron tsawar wannan kar ta faɗo musu. Hadar al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Allah tabaraka wa ta'ala ce shi mai kewayewa ne daga dukkan abin da kafirai suke aikatawa. Me wannan misali ke bugawa? Allah ya masalta musulunci da ruwan sama, ko ya misalta Alkur'ani da ruwan sama. A cikin ruwan sama rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da ruwan sama, saboda idan an ka saukar da ruwa, wannan zai sanya a samu tsiro, mutane su samu abinci, dabbobi su samu abinci, a iya rayuwa. Yau duniya da za a daina ruwa kwata-kwata da za a mutu. Da haka da za a cire addinin musulunci da shi kenan shirya ta tafi. An fahimci wannan? Sai ce sai dai addinin musulunci din yadda na kwatanta maka da ruwan nan haka yake. A cikin hadari akwai zulumat. To haka waɗanda mutanen garin da ake musu ruwan, akwai waɗanda za su samu kansu cikin duhu, fihi zulumatun, akwai dufai, warat. Wannan duhun wasu malamai sai an yi ta tawili. Wannan ayoyin suna da gaske ayoyin da suke da wahalan fassarawa a cikin Qur'ani, kuma malamai sun yi ta maganganu a kai. Zulumat ɗin nan ana kwatanta zukatan su munafikan da duhun kafirci da suka ɓoye, fihi zulumat. A zulumat ɗin nan ana nufin labarin azaba da ke cikin Alƙur'ani ga wanda ya kafirci, fihi zulumat wara'at. Sannan a cikin Alƙur'ani ko a cikin musulunci akwai tsoratarwa, akwai haddi, kar ka yi kaza, idan ka yi kaza za a yi maka hukunci iri kaza. Wa barq, Akwai kuma haske, bishara. Bishara. Sai zamana idan suka shigo cikin wannan musuluncin, wato sun samu kansu a wannan lokacin da ruwa yake zuba, amma a cikin zukatansu akwai duhun kafirci. Sannan kuma a wannan ruwan zuba, ruwan hadarin, akwai tsawa, wato shine tsoratarwa na Alkur'ani, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Sannan akwai bushara, in an yi kaza akwai sakamako, akwai amfani a cikin musulunci in an aikata kaza da sauransu. To su kafirai ko munafikai, ya jaluna asabi'ahum fi adanihim min as-sawa'iq. Duk lokacin da musulunci ya zo da hukunci na tsoratarwa, a bar kaza, a bar kaza, sai su toshe kunnuwansu saboda kar ma su ji wannan gargaɗin, balle su karkata zuwa ga wannan gargaɗin, ba sa so. Hadarul maut, wai saboda tsoron mutuwa, ma'ana su a wurinsu duk lokacin da za a saukar da wani aya wadda za ta ja hankalinsu su bar wannan kafircin da suka ɓoye a zukatansu, su dawo su koma muminai, irin yadda aka faɗa mana jiya, idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Su suna ganin wannan a wurin su ɓatawa ne, da haka suna toshe kunnuwansu daga abin da duk zai mai da imanin su ya zama cikakken imani irin na sahabbai. Su dai a bar su dai kawai su amfana da musuluncin sama-sama, abin da yake a zahiri su amfana da shi a duniyance, amma a zuciyansu ya zama sun ɓoye kafircin su saboda sun fi imani da kafirci akan musulunci. A yaj'aluna asabi'ahum fi azani min sawaqi al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Allah tabaraka wa ta'ala ce hakika Allah mai kewayewa ne da kafirai, ma'ana ya san abin da suke faɗa, ya san abin da suke aikatawa, kuma mai iko ne ya yi musu hukunci a lokacin da ya nufi Allah tabaraka wa ta'ala.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu walau sha'a Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yace yakadul barqu, albarq walqiya, yakadu ya kusata, ya khtafu absarahum, yayi kaman zai dakushe ganan su. Kullama adaa lahum, duk lokacin da walqiyan nan ya walƙa musu, mashau fihi, sai su yi amfani da wannan hasken walƙiyar sai su dan ƙara motsawa gaba su yi tafiya, saboda sun ga gaban su, sun ga ina ya kamata su aje kafafuwansu. Wa za azlama alaihim, amma idan walƙiyar nan ya ɗauke, daren wannan duhun hadarin ya sake dawo musu, qamu, sai su tsaya. Walau sha Allah, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da ya tafiyar da jinsu, wa absarihim, wa absarahum, da ya tafiyar da wa absarihim, da ya tafiyar da ganin su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Me hakan ke nufi? Ƙarfin hujjojin da ke cikin Alƙur'ani ya kusata ya iya ba su nutsuwa a zuciya su gane lalle lalle addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya, su yarda a zukatansu. Amma kuma ba haka suke so ba. Dan haka ko yaushe a yakadu barku yaqtafu absarahum kullama adaa lahum mashawfi, ma'ana Alqur'ani hujjojin da ke cikin shi mai nuna gaskiyar manzan Allah, mai nuna gaskiyar addinin musulunci, hasken ya wuce iyaka. Amma da ke munafiki munafiki ne, hasken sai dai ya dakushe idanun shi. Idan walƙiyan ta haska, ma'ana duk lokacin da wasu ayoyi suka sauka a cikinsu akwai yin umarni da abin da daman zuciyarsu tana so, mashaufihi, sai su yi aiki da wannan ayoyin da suka zo daidai da abin da suke so. Wa za su lama alaihim, amma duk lokacin da Alƙur'ani ya zo da abin da zukatansu ba sa so, kamu, sai su aikatawa, sai su tabbata a cikin munaficinsu da kaficinsu. Walau sha Allah, da Allah ya so, la zaba bi sam'ihim, da ya tafiyar da jinsu ma na kwata-kwata ma da ba su ji ba, wa absarihim, da ya tafiyar da ganin su kwata-kwata ma da ba su gani ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. Wannan shine aya ta cikon 13 da ta ba mu labarin munafikai.
Tun daga wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin zuwa nan labarin munafikai ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya sufanta su da sufofi munana da yawa. Malamai suna cewa in ka biya hankali za a ga munanan sufofi sama da sufa 10 Allah tabaraka wa ta'ala ya sufanta su da shi, wanda dukkaninsu waɗannan yana nuni zuwa ga hatsarin abin da suka kasance suna ciki da kuma abin da muka faɗa daman a illar munafici ya fi illan kafirci. Shi ya sanya Alkur'ani ya yi mana magana aya 2 akan kafirai, amma ya aya 13 akan munafikai. Allah tabaraka wa ta'ala ya raba mu da munafici. Allah ubangiji ya tabbatar da diga-digan mu akan addinin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah biya bukatun mu da bukatun masu bara addu'a wurin mu, albarka annabi alaihi salatu wassalam. Ina ganin za mu tsaya haka saboda yanayin lokaci. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.